Manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya kai ma wannan balaraben ƙauye ziyara. Bayan ya kai mishi ziyarar nan, balaraben ƙauye ne ya rasa inda zai sa kanshi. Yayi ta hidima, ya ɗauko wannan, ya ɗauko wannan, ya kawo wannan, har ta kai ga manzo Allah da kansa ya gamsu bisa karamcin da wannan balaraben ƙauye zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi ya ce masa, to kai kuma yaushe za ka kawo mana ziyara ka gaida mu ko muke tarban baƙo? To shikenan sai ya sa rana na sai ya kawo Annabi ziyara. Bayan ya zo manzo Allah ya kawo mai ziyara, manzo Allah aka tarbiye shi, aka yi mashi shatar ta arziki. Sai manzo Allah ya tambaye shi, yace me kake so in baka? Me wannan balarabin ƙauye yake so manzon Allah ya bashi? Sai ya ce wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana so a bashi shanuwa mai yawan zuban nono. Sai manzo Allah ya ce mishi, subhanallah, kash, ya ka gajiya daga roƙi abinda wata tsohuwa dattija ta yi daga cikin Banu Isra'ila. Ita wannan dattijuwa kissa ce ta Annabi Musa alaihi salatu wassalam da lamarin dan uwansu Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Domin Annabi Yusuf ya riga ya bar wasicci cewa duk ranar da dalili na hijira ya zo ma annabin da zai zo nan gaba, kenan akwai yiwuwar annabi zai zo kuma dalili zai kama zai bar ƙasan. To idan wannan lokaci ya zo, idan za su fita daga ƙasar Misira, to kar su bar gawa ya nemi makwancin Annabi Yusuf alaihi salatu wasallam, su ɗauki gawar shi su fita da ita daga cikin Misira a lokacin. To lokacin da Fir'auna da mutanensa suka yi yunƙuri na cewa suna so su fitar da su kori Annabi Musa da mutanensa, to akwai wanda ya zo ya ba Annabi Musa labarin cewa maza maza ku fita, domin idan Fir'auna da mutanen suka riske ku lalle lalle za su gama da ku. To Annabi Musa ya firgita gaskiya. To ƙoƙarin saurin a fita sai ya zamanto suka manta da alƙawalin magana Annabi Yusuf alaihi salatu wasallam, sai gari yayi ɗif, ba ƙofa ba hanyar da za a bi a fita. To wannan dalili yasa sai ya ce to yaya, ga mutanen sun biyo mu, in su riske mu za su gama da mu, gashi kuma gari yayi ɗif ba hanyar da za mu fita. Sai wani ya ce cikin sahabban Annabi Musa kenan, to lalle akwai wa'adi da muke da shi, to idan irin wannan rana ta zo, idan za mu fita, mu fita da gawa Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. To sai Annabi Musa ya ce to ina gawar take? Kuma a lokacin shi Annabi Musa alaihi salatu wassalam bai san haƙiƙanin inda gawar dan uwansa Annabi Yusuf take ba. Sai ya ce to waye sani, waye sani? Daga nan sai aka ce to akwai wata tsohuwa mafi shekaru a wannan lokaci, a tambaye ta ko ta san inda gawar Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam take. Sai wannan dattijiya aka je aka gaya mata Annabi Musa ya ce a ga yadda ki, yana miki sallama, yana gaishe ki, za su fita ne ga halin da ake ciki, ko kin san inda makwancin dan uwansa Annabi Yusuf yake? Tace eh ta sani, amma ba za ta gwaji ba, ba za ta nuna ba. Saboda me? Sai dai idan Annabi Musa alaihi salatu wassalam zai mata alƙawarin abu guda ɗaya. Annabi Musa aka je aka bashi labari, ya ce a je a gaya mata ko me take so ta faɗa zai bata. Sai ta ce a'a, ba magana ne na abun duniya ba, ba magana ne na kyauta wani abu ba, sai dai in zai iya cika wani alƙawari. Ta ce ya ce a je a gaya mata menene? Sai ta ce abin da take so sai in ya yarda gashi ga ta a gidan aljanna, sannan ta gwada inda kabarin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam yake. To shi ne Annabi Musa ce ta je ta faɗi wani abu dai ta bar wannan magana, ce ba ta da wani muradi in ba wannan ba. To Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce a gaya ma wannan dattija ya yi alƙawali ga ta gashi a gidan aljanna. To sannan sai aka biyo ta, ta je ta nuna wani kududdufi wurin koyo shi ruwa bai kafewa. Ta ce a kwashe ruwan, a kwalfe, a yaye ƙasan da ke ɗan taɓin ƙasan. Ta ce a tona, za a ciro, za a ga gawan shi a cikin wurin. Ana ciro, aka ciro gawan Annabi Yusuf alaihi salatu wasallam. Ana ciro gawan sai gari ya haske, ko ina ya buɗe, sai suka fita. To anan ne Annabi yake gaya wa wannan dattijiya, yake gaya wa wannan balaraben ƙauye, ya ya gajiya da shi ma bai roƙi ya ce gashi ga Annabi a gidan aljanna, sai ya tuƙe zuwa ga roƙo a bashi shanuwa mai yawan zuban nono. Na tabbatar wanda kissa ba baki ta ƙayatar, kuma wannan abun koyi ne daga mai gidanmu lokacin da ya ci gwamna a 2007. Domin akwai wani wanda muka kai ma ziyara ban girma a cikin Sokoto, mai gida ne gare shi, wani dattijo, na manta sunan izuwa yanzu. So bayan nan kuma muka je Wamako, to daga Wamako sai muka biyo wani gari inda ya fara aikin karantawa ko ya zama principal a wurin, headmaster. To a wurin sai ya shigar da mu wani gida, gidan duka gidan ƙasa ne, wanda wannan gidan kamar nan ne bus stop ɗin shi kenan, in ya taso daga Wamako ya ratso cikin yashi zuwa wannan wuri, wanda cinsa gwamna a ce godiya da zai fara yi ga Ubangiji shine ya tuna asalin inda ya fara aiki da irin karamcin da wayannan mutanen ƙauyen suka bashi a wancan lokaci. Wannan ya ciwo shi ɗa ne mai gida Sanatu Aliyu Magatakarda Wamakko. Na kawo wani kissa a babi na cewa duk lokacin da ka samu dama, to kada ka nuna kyama ko abu haka zuwa ga waɗanda suke ƙasa da kai, ka girmama su sai kai ma Allah ya girmama ka.
Assalamu alaika ya Rasulallah.